أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خاتم الأنبياء، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai, shiri wanda ainihin yake zo muku daga wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka. A zaman da ya gabata ainihin muna magana ne akan abin da ya shafi wato umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzansa manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan ainihin ya gargaɗi danginsa makusanta, ya isar da wannan saƙo na musulunci ga danginsa makusanta. Sai ya zamana ya umarci Imam Ali akan tattara masa wato Hashimawa da Ƙuraishawa makusanta, ta yadda ya zamana an tara magidanta 40 domin ya zama an isar musu da wannan saƙo ɗin, wanda daga cikinsa akwai wannan shi Abu Lahab, wanda sura ta sauka saukutukum a kansa akan wato abin da ya aikata wa manzon rahama na mara kyau haka. To kafin dai mu je ga shi wannan bayani ɗin, ainihin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓi wata rana ta biyu domin isar da wannan saƙo, domin ko a ranar farko ainihin shi Abu Lahab wasu sun ɗan taimaka masa, sun ɗan yi hayaniya, shikenan sai ya zama manzon Allah bai sami damar isar da saƙon ba kamar yadda ya tsara. Don haka dole sai da ya zamana an sake kiransu a wani zama ɗin na gaba, aka sake shirya musu ita liyafa ko walima, kuma aka ci aka sha. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan lokaci ya miƙe yake cewa: ya bani Abdul Muttalib, ya ku 'ya'yan Abdul Muttalib, inna Allaha ba'athani ila al-khalqi kafa. Lalle cewa Allah subhanahu wata'ala wato ya aiko ni zuwa ga halitta gaba ɗayanta. Shi ya sanya manzanmu manzan rahama Allah subhanahu wata'ala yake cewa shi rahama ne ga talikai, saƙonsa kuma saƙo ne cikamakon saƙonni gaba ɗaya. Shi ne addinin da babu wani addini da za a sake aikowa, babu wani annabi da za a sake aikowa. Sannan kuma shi annabi ne, abin aike ne ga dukkan halitta. Gashi nan kuma yana magana yake cewa Allah ya aiko shi ga dukkan talikai, ilal khalqi kafa wa ba'athani ilaikum khassa. Yace sannan kuma ya aiko ni zuwa gare ku a keɓe. Ya a keɓen yake shine faƙala, Allah yake ce masa: wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta ko mafiya kusanci. Yake cewa ana ad'ukum ila kalimataini, to yanzu ni gani ina kiran ku zuwa ga kalmomi ƙwara biyu, ƙwara biyu kacal, khafifataini, masu sauƙi, sauƙaƙa, alal lisan, akan harshe, wato sauƙaƙa ne wajen furta ga baki, baki ba zai sha wata wahala wajen furta su, kamar wato shan ruwa ne, ƙila ma shan ruwan ya fi su wahala, ya fi faɗin kalmomin wahala. Ke cewa kuma thaqilatani fil mizan, a lokaci guda ga su masu sauƙin faɗa a harshe, amma kuma suna da nauyi a mizani, wato suna rinjaya, suna masu nauyi ne da an ɗora su ana awo. Ban san in zan ɗan yi sharhi zan ce ko in ɗan yi ƙarin haske, ban san ma da wane dutse na duniya zan kamanta su ba.
Ko kuma a ce gaba ɗayan duniyar ma, kila ma a ce gaba ɗayan halittar ma, in aka sa a nan gefen aka kawo wannan kalmomi wanda manzon Allah zai ishara a kansu a nan gefen, ita duniya da duk abin da ke cikinta aka sa a hagu, ita wannan kalma ko waɗannan kalmomi aka saka su a dama, to kalmomin masu sauƙi a harshe ƙwara biyu za su rinjayi duk wani nauyi. Thaqilataini fil mizan tamlikuna bihimal arab, tamlikuna bihimal arab wal ajam. Da waɗannan kalmomi guda biyu za ku mallaki Larabawa da Ajamawa. Wato ishara ce akan cewa za ku mallaki duk duniya, dukkan al'ummar duniya, saboda al'ummar duniya gaba ɗayansu in ma dai Larabawa ne ko Ajamawa. Ajamawa duk wanda ba Balarabe ba. Ban sani ba, wannan wata latifa ɗin ɗan faɗe ta, muna yara shekarun baya can, idan aka ce Ajamawa mun ɗauka kawai mu yankin Afirka ko musamman ma Hausa Fulani. Ashe aka ce Ajamawa, ko da mun ga mutum farar fata ne, in dai ba Balarabe ba ne ba. Sai daga baya ma'ana ni na fahimci haka. Ta yi kuma yanzu da nake magana wani ma kila ya zama shi ma da haka yake tunani cewa aka ce Ajamawa ana nufin mu Hausa Fulani da sauransu. Ba haka ba ne. Duk wanda ba Balarabe ba, kowane harshe yake, sunan shi ba Ajame, su ne Ajamawa. Don haka Annabi yake musu bishara da cewa waɗannan kalmomi guda biyu masu sauƙi a harshe, masu nauyi a mizani, za ku mallaki Larabawa da Ajamawa da su. Watan ƙadu lakum bihimal umam, sannan kuma za ku jagoranci ko ku shugabanci al'umma. Wa tadkhuluna bihimal janna, haka nan da su za ku shiga aljanna. Wato su waɗannan kalmomin za su zama sanadinku na shiga aljanna. Wa tanjauna bihiman nar, haka nan za ku tsira daga azabar lahira, daga wuta, daga jahannama a sakamakonsu, a albarkacinsu. Jawo hankali ne manzon Allah yake musu, haƙiƙanin gaskiya ce manzon Allah yake gaya musu. ‘Yan uwansa ne na jini, mafi yawancinsu baffanninsa ne, kawunnansa ne, da wasu daga cikin ƙanne ko yayye. Haka aka tara su mutum 40. Kun san gidan su manzon Allah babban gida ne, babban gida ne, alhamdulillah. Don haka sai ya zama yana magana, ko yanzu ba dan mu yanzu mun riga mun san ma'anar inda aka sa gaba ba, a ce an samu wani ana mai waɗannan bayanan kafin a faɗi wannan abin, ai ka san cewa lalle ana kwaɗaitar da shi, ana wato zai ƙagara ya ji menene wannan abin da in na same shi zan samu irin wannan garaɓasa. To shine manzon Allah ƙarshe sai ke ce musu shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa da cewa babu wato mahalicci ko kuma babu ilahi, babu abun bautawa illallah, sai Allah. Wannan kalmar farko kenan, kalmataini ne dama waɗannan Annabi ya faɗa, kalmataini, kalmomi guda biyu. Ɗaya, Allah ilaha illallah, shaidawa ba abun bautawa sai Allah. Ko yadda mu da Hausa ake cewa shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa anni rasulullah, ni kuma manzan Allah, wato ni kuma manzan Allah ne, ɗan saƙon Allah ne. Faman yujibni ila hadha al-amr wa yu'azirni alaihi wa ala al-qiyam bihi yakun akhi wa wasiyyi wa waziri wa warithi wa khalifati min ba'di. Bayan ya gaya musu cewa waɗannan kalmomin ne guda biyu, la ilaha illallah wa anni rasulullah, to wane ne a cikinku zai amsa min? A nan take wane ne zai, a nan cikinku wane ne zai amsa min akan cikin wannan al'amari, ya zama waziri na, ya zama ainihin ɗan uwana, ya zama wasiyina, ya zama kuma mai gado na, kuma ya zama khalifa na a bayana? Guri shiru ya fa, mutum 40 shiru aka yi, ba wanda ya ba da amsa. Shiru aka yi kamar ruwa ya ci su, ba wanda ya tanka. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa a lokacin da na ji wajen ya yi shiru ba amsa, tare da cewa ni ne mafi ƙarancinsa a shekara, saboda a lokacin ana ishara akan cewa shekara 3 bayan ainihin annabta ne, ko kuma bayan bi'itha, aikowa da annabta ko aikowa da manzanci, Imam Ali alaihi salam yana ɗan shekara 13. Domin ko kamar yadda muka sani, manzo Allah yana ɗan shekara 30 aka haifi Imam Ali, lokacin da yake shekara 10 kuma aka aiko da annabta, da haka annabi yana 40 shi yana 10. Bayan sun shekara 3 suna bautar Allah a gidan annabi, sai kuma Allah ya ce to yanzu lokaci yayi kuma ka isar da saƙon ga makusantanka tukun tashin farko, kafin a aiko mai da kuma isar da saƙo ga sauran al'umma. To a wannan lokacin Imam Ali yana ɗan shekara 13, ya ce ana ya Rasulallah wa aziruka ala hadal amri, ni zan wato taimaka maka, zan kama maka, zan dafa maka a cikin wannan al'amari. Fa amarahu Rasulullah a bil julus, sai annabi ya ce zauna. Walamma lam yujibhu ahadun, a lokacin da ya zama kuma ya bayan ya zauna still sai ya zama dai ba dai wanda ya sake amsa haɗin. Imam Ali alaihi salam shi dai sake miƙewa mataki na biyu, ya sake cewa ni zan taimaka maka ya annabin Allah. Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake ce masa zauna. Sannan annabi sai ya sake maimaita wannan kiran nasa, wane ne zai amsa mini akan wannan al'amari? Wane ne zai amsa cewa, wane ne zai wannan zai shaida da waɗannan kalmomi cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Kashi wato maimai so uku, karo na ukun ba wanda ya amsa. Sai Imam Ali alaihi salam ya daga sauti yake cewa ni na amsa ya Rasulallah. To a wannan lokacin ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara akan wani abu, yake cewa to kai ɗin nan kai ne, kai ɗan uwana ne, kuma kai wasiyina ne, kai wazirina ne, kai khalifana ne ko khalifata ne a bayana. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da ya faɗi wannan a gaban wannan taro na dangi, wanda a cikin wannan ma akwai darasi mai girma wanda malamai wasu sukan ta yin ƙoƙari su ta ƙoƙarin wato taujihi, wato ai ta ƙoƙarin sharhi da ba da bayani cewa ai kaza ake nufi ba kaza ba kaza ake nufi. Wato ita wannan ruwaya ɗin cewa ka zama tashin farko ba cewa kai tsaye alkai ne kaza ba, a'a cewa wa zai amsa min a cikin ku ya zama kaza ya zama kaza ya zama kaza a bayana. Ba wanda ya amsa, mutum 40 ba wanda ya amsa. Amma Imam Ali tare da ƙarancin shekarunsa ya amsa, kuma har zuci ya riga ya sallama jini da tsoka da rai da komai. Kuma za mu ga haka lokacin hijira cewa da gaskiya sallama ya amsa din, ba da wasa yake ba. To a lokacin manzon Allah ya tabbatar da cewa to kai din ne da ka amsa din har karo uku wani kuma bai gabace ka ba, to kai din ne wasiyina, kai ne dan uwana, kai ne wazirina, kai ne khalifa a bayana da sauransu. To a lokacin ne shi ma Abu Lahab ya yi abin da ya yi, wanda aya ta Bismillahir Rahmanir Rahim tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab da sauransu. Waɗan zuwa ƙarshen ita wannan sura ɗin, sai ya zamana Abu Lahab a lokacin nan ya yi abin da ya yi na rashin kyautatawa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi izgili ga annabi. Allah ka tsare mu. Domin ko wannan sakamakon ya zama mishi sayasula naran zata lahab wa mar'atuhu hammalat al-hatab.
To a lokacin ne sai ya zama wannan abin ya haifar da kace na ce haka, shi ma dai taro ya tarwatse, har suna wa Abu Talib shi ma izgili, suna cewa to shikenan, muna taya ka murna, irin abin nan bisa wato izgilanci. To shikenan, muna taya ka murna, ya kai Abu Talib, ya kai wannan Abu Talib, sai ka zauna ka shiga wannan addinin, ɗan cikinka yaro ƙarami ya zama khalifa, ya zama shugaba, ya zama kaza, ya zama kaza a baya, ya zama shine wato shugabanka. Haka wannan abu ya faru a lokacin nan aka ɗan tarwatse, ya zama na a kusan saƙon sai ya zama a haka ya faru, ta yadda ainihin shi Abu Lahab ya yi abin da ya yi na rashin kyautatawa da kuma nuna cewa to ai in dai haka ne wannan yaron shi zai zama, wato shi bai ma a lokaci guda sai ya zama ba kallonsa kai tsaye zuwa ga annabi ba ne ba, shi ya fi kallon a wannan yaron shi ne zai zama shugaba a bayanmu, a bayan annabi shi zai jagoranci, wato ga annabi ya zo da wani addini da wani saƙo, don haka yanzu in muka bi shi bayan shi kuma sai mu bi kuma wannan yaron ɗan shekara 10 kaza ɗin nan. To tare da cewa kamar yadda muka gani aya ko ita wannan sura wadda ta yi magana akan ainihin abin da ko kuma sakamakon aikin Abu Lahab, ta yadda ya zamana tun a nan duniya an masa wato za a ce bishara kenan. To bishara dai ba mai kyau ba, cewa lallai shi yanzu gashi nan dan jahannama ne saboda abubuwan da ya yi. To za mu ga cewa kusan a cikin wannan family ɗin kasantuwar abu ne mai nauyi a lokaci guda, musamman a irin shekaru mutum ya manyanta ya kai kila shekara 50, 60, 70, an aka zo mai da bakon abu yakan yi nauyin karɓar shi da sauransu. To amma alhamdulillah, tarihi bai nuna mana bayan Abu Lahab da matarsa sauran dangin annabi wato sun kafe akan cewa su ba za su amsa ba. A'a, a wannan zama dai lalle yadda tarihi ya nuna shine cewa bayan Abu Lahab ya abin da sako wato zama ya tarwatse ne sun kama gabansu. Amma daga baya abubuwa sun canza ta yadda ya zamana mafi yawancin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman dai ainihin Abu Talib da 'ya'yansa da kuma Abbas, su sun karɓa kuma sun dafa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda ya zamana ainihin kamar in aka ɗauko misali kamar shi Abbas, da shi aka yi hijira, shi aka yi hijira. Kuma za mu gani yadda yake a tarihi irin wato yadda ya sallama wa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin su Jafar bin wannan yani Jafar bin Abi Talib, shi ma irin yadda ya sallama wa ainihin wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin tallafin da ya bashi. Sannan kuma za mu ga shi kansa Abu Talib, wanda yake lalle ingantaccen abin da yake a tarihi kuma yake tabbatacce shine cewa ya sallama ya miƙa wuya, illa iyaka wato kamar ya yi nau'i ne abin da ake kira taƙiyya, ta yadda yanayin saboda ya iya tafiyar da al'amarin su Ƙuraishawa. Domin wannan ɗin ita taƙiyya wadda bahasi ne mai zaman kansa, wato tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, ta yadda mutum zai iya isar da wasu saƙonni masu nauyi, ta yadda da zai fito ya bayyana, musamman shi Abu Talib, da zai fito ya bayyana wa duniya a lokacin cikin Ƙuraishawa cewa ai ni ina tare da ɗan ƙanina 100%, ni ma ina cikinsu, wato ya bayyanar da abin a fili. To a irin wannan yanayin zai fuskanci matsaloli ta yadda wasu matakan da ya ɗauka da ƙimarsa da nauyin da suke da gani nasa wanda ya sanya ya zamana ya ba manzon rahama kariya, to da wannan damammakin duk da ba su samu ba.
Wanda yake ɗaya daga cikin muhimman dalilin da ya sanya ya ɓoye abin da yake nan. To amma a lokaci guda, duk da lokacin mu ya ƙure, zan yi ban kwana da masu kallon namu, amma in ɗan yi ishara akan wannan. A lokaci guda sai ya zama wannan matakan da ya ɗauka na ƙoƙarin ba ɗan amminsa kariya, ɗan uwansa, afwan, ɗan uwansa kariya, sai wasu daga baya suka yi mummunar amfani da wannan damar, suka bayyanar da shi a idon duniya a matsayin cewa bai musulunta ba, wal iyaz billah. To alhamdulillah, za mu yi ban kwana da masu kallon namu masu girma, sai ku tarbe mu a zama na gaba domin ya zama kun kalli ci gaban shi wannan shiri din. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.